أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya halicce mu a matsayin musulmai, ya ba mu ikon bauta masa. Muna roƙonsa ya ƙara mana baiwa, ƙara mana tsoron Allah da aiki na ƙwarai, kuma Allah ya karɓa mana bukatunmu, Allah ya biya mana abubuwan da muke roƙo, Allah ta'ala ya ji mu kuma ya karɓa mana. A gurguje kan labarin khutba zai tattauna akan tsarin gida a musulunci. In an ce gida, mai gida da iyali, yaya irin wannan tsari na zamantakewa yake kasancewa ya zama cewa kyakkyawan zama ne? Waɗanne irin ƙa'idoji ne da turaku waɗanda suke riƙe irin wannan zamantakewa da zama cewa an samu abin da ake buƙata na gudanar gida, ka nuna muka ce gida ne wanda yake ya dace da gida irin na tsarin da shari'ar musulunci take son ya zama cewa musulmi ya hau a kansa. Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ishara, duk sun yi bayani akan haka. Musamman kuma zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa, da kuma yadda sahabbai suka zauna da nasu iyalan da sauran mabiya waɗanda yake mutanen ƙwarai, zai nuna maka irin tsarin da ya kamata a ce gida ya kasance yana da shi. Ba kawai mutum komai ya zama kara zube, ko kuma ya zama abin da mutum yake gina asasin gidan shi a kai ƙa'idoji ne na turawa ko kuma ƙa'idoji ne na rayuwa wacce yake babu Allah a cikinta. Dole ne ya zama cewa inda ana son ya zama an samu gida ingantacce, a samu tsoron Allah ga mazauna gidan, musamman miji da mata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan magana. Sannan a samu cewa kowa yana ba da gudunmuwansa ko kuma aikin da ke kansa ba tare da gajiyawa ba. Idan ka samu ɗaya cewa yana bayarwa, yana ƙoƙarinsa, ɗayan baya yi, to za a samu matsala, kuma za ka ga ana cutar da wani daga ciki. Sa'annan a yau da gobe kuma ba mamaki a ce an samu damuwa, ya za a warware a gida na musulmi? Akwai hanyoyi da musulunci ya tsara na warware matsaloli wanda suka shafi ma'aura, tunda su kansu su zauna su warware, har inda za a sanya wasu daga cikin shugabanni, misali na addini ko limamai ko malamai ko kuma ‘yan uwa daga ɓangaren kowane, ta yadda yake za a zauna a warware, sai ga cewa al'amura sun tafi daidai. To kasancewa dai lokaci ya ɗan yi nisa, insha Allah idan liman ya zo za a ji cikakken bayanin khutba. Allah maɗaukin sarki ya tsarkake mana rayuwarmu gaba ɗaya da iyalanmu, Allah ya tarbiyantar da mu da zuriyarmu, Allah ya karɓa addu'o'inmu, Allah ya yi mana dukkan abin da ke damun mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.